بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken aya ɗaya. Wannan shiri namu na wannan mako ya ci karo ne da wata aya wacce take cikin Suratu Luqman. Faɗansa maɗaukakin sarki, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allah subhanahu wata'ala yake baiwa annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umarnin cewa ka tina lokacin da bawan Allah nan Luqman ya ce wa ɗansa, shine ma'anar wa idh qala Luqmanu libnihi, ya faɗa wa ɗansa a wani yanayi, wa huwa ya'idhuhu, alhali shi Luqman yana wa ɗansa wa'azi cewa ya bunai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah, kar ka haɗa Allah da wani a wajen bauta. Inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne, laifi ne wanda yake babba. ‘Yan uwa musulmi, me ya kamata mu lura ko mu faɗaka ko mu fahimta game da wannan aya? Ya kamata mu mu tambaya. A ƙarƙashin amsar wannan tambaya, abin da ya kamata mu lura ko mu fahimta ko mu gane a wannan ayar shine yadda wannan bawan Allah Luqmanul Hakim ya ɗauki lokaci na musamman ganin cewa ya tattauna da ɗansa, wanda mas'uliya ce a kansa cewa ya faɗakar da shi, ya ankarar da shi, ya lurar da shi, ya nuna masa wane ne Allah, ya san girman Allah don ya bauta ma Allah, ya san haɗari na haɗa Allah da wani wajen bauta don ya ƙaurace masa, tare da cewa yaron yana ɗan ƙanƙani ba tare da ya tara wasu shekaru masu yawa ba, cewa ya bunai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, wanda ita wannan kalma ta bunai tana nufin tasgiri ne, ma'ana ƙarantawa, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, ya ce la tushrik billah, kar ka yi shirka wa Allah, kar ka haɗa shi da wani wajen bauta, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka laifi ne wanda yake mai girma. Ɗan uwa musulmi, ‘yar uwa musulma, ‘yan uwa musulmai, a matsayin ku na musulmai da Allah ta'ala ya ba ku ajiya, ya ba ku amana, ya ba ku riƙon ‘ya'ya, shin kuna ɗaukar lokaci na musamman don keɓewa da su, keɓewa ta musamman, ku tattauna da su, ku ganar da su sanin girman Allah da kuma matsayin Allah? Wannan ita ce tambayar da ya kamata kowa ya wa kansa. Idan kana wa ɗanka wannan, to ka ƙara. Idan kina wa ‘yarki wannan, ki ƙara. Idan kuwa ba ma yi, to mu tashi mu ci gaba dai. Wannan umarni ne, wajibi ne ‘ya'yanmu su tashi su san girman Allah tun suna da ƙuruciyarsu. Idan suka san wane ne Allah, suka fahimci yadda ake bautar Allah tun suna da ƙuruciya, ko sun girma babu wanda zai iya kawar da tunaninsu ya canza masu ra'ayi. Wannan nukuɗa ce ko kuma wani point ne ko kuma wata gaɓa ce wacce take da matuƙar muhimmanci wadda ya kamata a tattauna, musamman 'yan uwa al'umma musulmi Hausawa, a mai da hankali a ba da kula game da tarbiyyar yara ƙanana, a sa ido game da tarbiyyarsu, a gwada masu ganin girman Allah, a sa masu jin tsoron Allah, a sa masu ƙoƙarin bautar Allah tun suna da ƙuruciyarsu kafin su girma. Idan mun yi hakan, to shine muka iya sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mana akan haƙƙin ko kuma akan ƴaƴanmu. Fata da ni da ku, Allah ta'ala ya samu daga cikin masu sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora masu akan ƴaƴansu. Wannan saƙo ne da kuma nasiha daga bakin ɗan uwanku a cikin addinin Musulunci, Ismail bin Zakariya Alkashinawi, daga nan jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.